حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine darasin mu na biyu a jerin karatun wannan littafi na Kitabut Tauhid, wallafar al'allama Salih ibn Fawzan al-Fawzan hafizahullahu ta'ala. A yau muna daren 12 ga watan 1, watan al-Muharram, hijira na da shekara 1447, daidai da 6 ga watan 7 a lissafin miladiya suka ce tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, muna cikin shahi na 7, wanda Malam ya fara muna bayani game da dalilin da ya faru wanda ya sa 'yan adam suka fara karkata suka bar tauhidi. Za mu tashi a inda Malam yake cewa: wa awwalu ma hadatha shirku wal inhirafu an al-aqida fi qaumi Nuh. Wa awwal ma hadatha ash-shirku wal inhiraf, a karon farko wanda shirka ta fara bayyana, wanda idan aka ce shirka shine sanya ma Allah kishiya, wal inhiraf, da kuma kwaruwar karkata, anil aqida, daga aqida, fi qaumi Nuhin, wannan ya faru ne a cikin al'ummar mutanen Annabi Nuh. A tarihi su ne mutanen farko wanda a zamaninsu aka fara samun mutane sun fara sakin tauhidi suka koma ga shirka, suka fara karkata daga aƙida ingantacciya zuwa ga shirka. Fakana alaihi salam awwala rasuli, sai ya zamanto Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zamanto shine manzo na farko da Allah ya fara aikowa domin yayi wa'azi da karantarwa na tsawatarwa daga shirka, mayar da mutane zuwa ga tauhidi. Kenan kamin Annabi Nuh, mutanen da duk suka rayu, hatta annabawan Allah irin su Annabi Adam, duka sun rayu ne akan tauhidi. Haka 'ya'yan Annabi Adam suka ci gaba da rayuwa akan tauhidi. Da shirka ta bayyana, sai zamanto annabi na farko da Allah ya fara aikowa wanda zai zo yi magana ya tsawatar game da shirka, ya mayar da mutane kan tauhidi, shi da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kina wannan zai nuna maka cewa a duk lokacin da aka samu al'umma sun fara sakin tauhidi, to dole a samu annabawa su miƙe su tashi su karantar da mutane su mayar da su ga tauhidi. In babu annabawa, to magada annabawa suke ɗaukar gurin annabawa wajen karantar da mutane da mayar da hankalinsu zuwa ga tauhidi. Idan aka ce magada annabawa kuma su ne mabuta ilimin da suka gaji annabawa. Allah ya ce: inna auhayna ilayka, lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kamar dai yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuh, wan nabiyina, da annabawan da suka zo, min ba'dihi, bayan Annabi Nuh. Sai zamanto wannan ayar ta tabbatar da cewa Allah ya yi ma Annabi alaihi salatu wassalam wahayi kamar yadda ya yi ma Annabi Nuhu wahayi. Sai ya ce wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka zo bayan Annabi Nuhu. Wannan sai nuna cewa bayan Annabi Nuhu annabawa suka ci gaba da zuwa domin bayanin tauhidi da shari'ar Allah. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yana cewa: kana baina Adama wa Nuhin alayhi salam 10 qurunin kulluhum ala al-islam. Da Annabi Adam akwai 10 qurunin, ƙarni guda 10, shekara 100 100 gida 10. Kulluhum, Duka waɗannan shekarun mutane gaba ɗayansu alal Islami, suna kan musulunci, ba san shirka ba. Kenan wannan sai yake nuna cewa tsakanin Annabi Adam da Nuh, mutanen da suka rayu sun rayu ne akan tauhidi, ba su san ba shirka. Sannan kuma ku lura a nan, kamar yadda muka saba bayani a duk lokacin da muka kawo kan irin waɗannan bayanai da gaɓoɓi, malam bayan ya kawo aya sai ya kama magana Abdullahi bin Abbas wadda take fassara maka ita, wanda wannan shine manhajin Ahlus Sunna. Idan aka kawo aya, to fassarar ta ana koma ma fassara magabata na ƙware, wanda su ne sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ai. Idan aka zo ana tattaunawa da mutum ya ce shi zallan ayoyi za a kamai, zallan hadisai za a kamai, to daga nan tattaunawa ta ƙare ai, ba buƙatar a ci gaba. Tunda dai mutum bai yadda a kamai maganganun sahabbai, a kama maganganun tabi'ai, a kama maganganun tabi'ut tabi'ina, a kama maganganun malaman da suka bi tafarkin waɗannan mutanen, to kenan shi da kanshi ya san cewa aƙidar shi ba daidai take da tasu ba ne. An fahimta? Akwai wata muƙabala da ke yawo a kwanan nan, wanda wani sharaɗin shi da aka zo za a tattauna da shi shine me? Wai zallar aya za a kawo, zallan hadisi, ba wata fassara. To kaga shi wanda ya zo ya yi muƙabalar da shi, da daga nan ya kamata ya ce kawai muƙabala ta ƙare. Saboda me yasa ya sanya wannan sharaɗin na cewa kada a kawo wani abu sai aya ko hadisi? Ma'ana ba maganar sahabbai, ba maganar tabi'ai, ba maganar tabi'ut tabi'ina, malaman sunna na zamanin mu, su Bin Baz, su Uthaymin, su Albani, su Sheikh Muqbil, su Al-Fawzan, su Salih Al-Luhaidan da makamantansu, duk baka yadda da waɗannan ba, to batacce ne kai, ba buƙatar a tattauna da kai. Daga nan maganar ta ƙare, bai kamata a ci gaba ma, saboda shi da kanshi ya ba da shaidun cewa da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da duk salaf ɗin da suka biyo bayan su da ke ka hanyar su har zuwa malaman zamanin mu, duk ba su ga aqidar shi kenan. Kuma duk lokacin da aka ce ba za a fassara Qur'ani da fassarar magabata da malaman da ke kan manhajin su, to Kala Kato ce za a yi, Kala Kato ce za a yi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, malam Ibn al-Qayyim yana cewa wa hadha al-qawl, wannan maganar ta Abdullahi bin Abbas, huwa as-sawabu qat'an, ita ce abin da yake daidai a yanke ba jayayya, na cewa mutane sun rayu daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Adam karni 10, dukkansu akan musulunci, ba shirka. Yace fa inna qira'ata Ubay ibn Ka'ab, dan qira'ar da ta zo ta Ubay dan Ka'ab, ya'ani fi ayatil Baqara, wadda ta zo a cikin ayan nan ta suratul Baqara, shine fakhtalafu, ma'ana kana nasu ummatan wahidatan. A qira'ar Ubayyu fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina, mutane sai suka yi saɓani, bayan sun yi saɓani fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa. Ma'ana mutane a da tun daga Annabi Adam har zuwa kamin zuwa Annabi Nuh, kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance ne akan addini ɗaya, aƙida ɗaya, tauhidi, ba shirka. Bayan wannan fahtalafu, sai suka yi saɓani. Me ya ka saɓanin? Zuwan shirka. Da shirkar ta zo, fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa, mubashirina wa munzirina, don su yi albishiri da gargaɗi. Ana Ibn al-Qayyim ya kawo hujja da qira'ata Ubayy dan Ka'ab. Zaga malamai suna kawo hujja da alqira'at ash-shadza, qira'o'i wanda ba su kai matsayin mutawatiri ba, duk da ba a tilawa da su a matsayin tilawa da ake karanta a cikin sallah, amma ana kawo hujja da su a babin istidlali, a babin kawo hujja, wanda kawo hujja da alqira'at ash-shadza ɗaya ne daga cikin dalilai 13 ko 14 da malaman tafsiri ke kawo hujja da su. Malai ce wa yashhadu li hadhihi alqira'a, daga cikin abin da zai ƙarfafa wannan qira'a ta Ubayyu dan Ka'ab ya zama mata shaidu, qauluhu ta'ala, maganar Allah da yake cewa wa ma kana nasu, mutane ba su kasance ba a zamanin farko, illa ummatan wahidatan, face al'umma ce guda ɗaya akan tauhidi da ibada ga Allah.
Fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Saɓanin da suka yi shi ya raba kansu, saboda shirka ta bayyana, har wannan ya zamanto dalilin bayyanar annabawa da manzanni masu kira zuwa ga tauhidi da kuma yaƙar shirka da Allah. Malai ce yuridu rahimahullah, Ibn al-Qayyim yana nuhi ne anna bi'thata annabiyina, cewa aikowar da Allah ya yi ma annabawa, sababuha, dalilin faruwar wannan aikowar, al-ikhtilafu, shine saɓani, amma kanu alaihi min ad-din sahih, na daga abin da su mutane su kasance a kai na addini ingantacce. Tunda kai na haɗe ana kan tauhidi, da wani abu ya zo ya raba kan musulmi wanda shine shirka, to dalilin wannan sai Allah ya fara aiko manzanni su zo su karantar da mutane tauhidi. An fahimci wannan? Kenan kaga wannan yana ƙara tabbatar maka da abin da ko a jiya mun gaye shi, cewa abin da ke raba kan mutane shine zo musu da abin da ya saba ma annabawa. In musulmai suna tahe al'umma ɗaya kan tauhidi da aƙida da sunna, sai wani ya ka shirka, to wanda ya ka shirkan nan shine ya zo ya raba kanun mutane, ba wanda ya zo ya yi raddin shirkar ba, ba mai yaƙar ta ba. Shi mai yaƙar shirka yana so ya dawo da mutane ne kan abin da shine mai asuli wanda kan mutane ke haɗuwa da shi. Amma wanda ya ka shirka shi ne ke ƙoƙarin raba kanun mutane. In ana zaune, wanda ya ƙirƙiro bid'a shine ke raba kanun mutane, ba wanda yake raddin bid'ar ba, wanda yana so ya hidda ta daga cikin musulunci dan daman ba ta cikin shi, an shigo da ita ne. To daga nan ya kamata al'ummar musulmai ku fahimci malaman sunna. Za ku ga malaman sunna suna raddi ga bid'a, kuma suna raddi ga 'yan bid'a. Wani lokaci sukan kira sunan waɗansu ƙungiyoyi, wani lokaci ma akan kira sunan waɗansu mutane a tsoratar da mutane daga gare su. Sai wani ya ce a wane da'awar shi tana raba kanun mutane, sai a ce malaman sunna suna raba kan mutane, ko a ce suna wa'azi suna suka. Shi wanda ya kawo ɓannan nan shi ne ya raba kan mutane. Su malamai dole su nuna mutane cewa wani abin da ya kawo shirka ne, ko abin da ya kawo bid'a ce, ko abin da ya kawo bata ce, saboda wannan aikin ne aikin annabawa, wanda su kuma annabawan suka gada. Kenan ba za su iya ƙyale mutane ba, wani na bata addinin Allah, a ce a dan dai kar a ce kana suka, dan dai kar a ce kana raba kan mutane, to ka ja baki kai shu. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su fahimta. Malai ce kama kanat al-arab ba'da zalika ala din Ibrahima, kamar yadda Larabawa bayan wannan sun kasance akan addinin Annabi Ibrahim. Wato da mutane suka yi saɓani, suka saki tauhidi, sai Allah ya ta aiko annabawa har Annabi Ibrahim ya zo. To bayan zuwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai zamanto Larabawa suna kan addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ba su gushe kan wannan addini na tauhidi ba hatta ja'a Amr ibn Luhai al-Khuzai, har sai da wani lalataccen mutum da ake kira Amr dan Luhai, wanda daga cikin Banu Khuza'a, sai da wannan mutumin ya zo. Da ya zo, faghayyara dina Ibrahim, sai ya canza addinin Annabi Ibrahim. Kaga ya kasa bani kenan, saboda kan al'ummar mutanen na haɗe. Yanzu shi da ya je wata duniya, da ya dawo daga yankunan Sham, sai ya biyo da gumki. Da ya zo da gumki, sai kai cikin al'ummar Larabawa. Shi ne tarihin farko da Laraba suka fara sanin bautar gumki. Wa jalabal asnama, ya zo da gumaka, ila ardil arabi, ya zo da ita a ƙasashen Larabawa, wa ila ardil Hijazi, ya zo da ita da yanki, ya zo da waɗannan gumaka a yankin Hijaz, bi sifatin khassa, da sifa keɓantacciya. Wato shi ya zo da shirka a ƙasashen Larabawa, musamman a yankin Hijaz. Ya ga ce Hijaz su ne su Makka da Madina da abin da ya kama da wannan. Fa'ubidat min dunillahi, sai mutane suka koma suna bauta ma wannan gumakan kuma bayan Allah. To kaga shine hadarin musulmai na kan aƙida ingantacciya, wani ya je ya shigo da wata sabuwar aƙida. In malamai suka yi shuru suka ƙyale, to al'umma lalacewa za ta yi. Shi yasa kuke ganin kullum malamai ke ƙoƙari duk abin da zai sa wata bid'a ta shigo cikin musulmai sai gaba su yarda. Duk ƙofar da za ta buɗe ƙofar shirka sai ga suna toshe ta. Saboda me? Dan in shirkar ta faru, al'umma ke halaka.
Sannan kuma in shirkar ko bid'ar ta yaɗu, su za su yi kowa wahala. Na saba baku misali da wata juma'a da muka yi a nan masallacin, daidai gurin nan da Mujahid yake zaune, ko in ya ƙara gaba sahun da ke bi mai. Mun yi da juma'a, kawai wani ya miƙe ya ce yana da jawabi. Ya ce bismillah. Ya ce jawabin da gare shi, yana so ya nuna mutane Allah ya saukar mai da wata aya. Sai na ce ishu. Daga nan sai na hana shi magana. A ni ce a ba wani bayani, yana yunkurin ce ba wani, ya isa. Daga nan shikenan. A wannan lokacin akwai wanda ba su fahimce ni ba akan wannan. Wai da a bari ya gayi, a an gayi aikin gama ya gama. Saboda akwai mutanen da an yi bayani to ya kama kwakwalwarsu, da ya ko kama kwakwalwarsu to an samu matsala kenan. Kenan shi yasa musulunci yake toshe ƙofar shubuha, bai yadda shubuhar ta yaɗu ma, ballantana ta samu karɓuwa a gurin waɗansu mutane. Al-Imam Malik yana zaune ne a masallaci, a majalisin shi yana karantarwa, sai ga wani ya zo ya ce Allah ya ce a cikin Qur'ani, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa, Allah ya ɗaukaka sama da arshi. Sai ce yaya ne ya ɗaukaka? Imam Malik ya ce ɗaukaka dai abu ce sananna, yadda Allah ya ɗaukaka wannan abu ne wanda mu ba mu san shi ba, kuma wannan tambayar ma da ka zo da ita bid'a ce, saboda ayan nan ta sauka a zamanin Annabi, sahabbai ba su yi wannan tambayar ba alaihi salatu wassalam, tabi'ai ba su yi wannan tambaya ba, sai kai a yau ka zo mana da wannan tambaya. Yace la araka illa mubtadi'an, ina ganin kai dan bid'a ne. Sai ya ce ma ɗalibai shi ce ku caccaɓe shi, ku yi waje da shi daga cikin masallaci. Sai ya kore shi. To kaga yanzu irin wannan wanda bai fahimta sai ce ana koran mutane daga masallaci, alhali shi wannan mutumin ɓanna ce ya zo ya dasa a cikin masallaci. Shi yasa salaf daga cikin garkuwar da suke ma mutane tarbiyya da ita shine kar ku saurari ɗan bid'a. In ɗan bid'a ya zo da ya tashi ya fara bayani, sai kowa ya wace, sai a bar gurin. Qur'ani, Muhammad ibn Sirin, Qur'ani dan bid'a ya ce zai karanta, ya ce wallahi ko aya ba, rabin aya ba za ka karanta ba. Shi ne mutane suka ce Allah gafarta malam, mutum wannan Qur'ani ne zai karanta ma. Yace wa ya gaya muku in ya zo karanta Qur'ani yana iya jan wata aya ya tsaya inda bai kamata ya tsaya ba, sai ya canza ma ayar ma'ana. Dan haka daga cikin abin da ya sa ga bid'a ta samu karbuwa a cikin ƙasashen musulmai, na ɗaya ne dokar laïcité ta taimaka akan wannan. Saboda dokar laïcité kowa yana da yancin ya yada aƙidar shi, kowa ya addini shi yadda yake so. To bayan wannan ɓannar ta riga ta faru, an sa wannan doka a ƙasashen musulmai, maimakon ku musulmai ku ɗaukan ma kanku mataki da kanku cewa tun da dai mutumin nan an bashi damar ya yaɗa bid'ar shi, ni ba zan saurare shi ba, shikenan kunnen ka ya tsira, imanin ka ya tsira. Amma sai ga mutane na ta bibiyar ɗan har zuwa suke su sauraro mutum. Wallahi wani in ka tsaida shi Fatiha ƙure bai iya ba, amma zai je ya saurari ɗan bid'a awa ɗaya, sai ya cika mai ƙwaƙwalwa da shubuhohi, sai kuma ya zo ya matsa ma da tambayoyi: malam, na ji wani ya ce kaza, wani wannan ya ce kaza. To waye kai ka sauraro dama? In dai ka gamsu addinin da kake a kai da aƙidarka daidai ce, me kai ka sauraron ɗan bid'a? Imam Malik yana masallaci, wani ya zo gurin shi ya ce ya Aba Abdullah, ya kai Baba Abdullahi, ya ce ka zo mu tattauna. Ya ce mishi in na rinjaye ka, ya ce sai in bi ka. Ya ce to in kai ka rinjaye ne, ya ce sai ka bi ni. Ya ce in mun gama wannan, wani mutum ya zo na uku kuma ya rinjaye mu duka, ya ce duk sai mu bi shi. Ya ce ka gaba wa Allah, ka je ka nemi addinin ka, in ya ɓace maka ni ba ni kan shakku, ni ba akan shakku nake ba, ina da tabbas kan shiriya nake, da haka ba ni da lokacin wannan jayayya da wannan gardama ne. To shi wannan Amru dan Luhai din shi ya kawo wa mutane bautar gumaka. Fa ubidat min dunillah, aka bauta ma gumaka kuma bayan Allah. Wantashara shirku fi hadhihi albilad almuqaddasa, shirka ta yadu a cikin waɗannan ƙasashen, waɗannan garuruwa masu tsarki, su Makka da Madina da sauransu. Wattiba'i afwan wa ma jawaraha, da abin da yake makwabta da waɗannan garuruwa, wato da Makka da kewayenta. Sai aka wayi gari mutane sun bar addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sun koma suna shirka. Ba su gushe ba suna kan shirkan nan ila an ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya aiko annabin shi Muhammadu alaihi salatu wassalam, khataman nabiyina, wanda shi ne cikamakon annabawa. Annabi alaihi salatu wassalam da ya karɓi garin Makka a hannun mushrikai, gumakan da akwai a Makka, a masallacin ɗakin Ka'aba, gunki 360 kewaye da ɗakin Ka'aba, gunki 360.
Wanda wannan zai nuna maka cewa abun ya mamaye al'ummar. Waɗanda suka rayu wanda ba su bi waɗannan gumakan ba, 'yan tsiraru ne, ɗaiɗaiku ne. Duk mutane sun zamanto masu bautar gumki da ainihin shirka. Saboda me? Mutum guda ne ya zo da gumki a Makka, sannu sannu ya tashe mutane har duk sai suka koma mushrikai. Fada'an nasa, da annabi ya zo sai ya kira mutane alaihi salatu wassalam ila tauhidi, zuwa ga addinin tauhidi, a kadaita Allah da bauta, wattiba'i millati Ibrahim, da kuma bin hanyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wajahada fillahi haqqa jihadi, yayi jihadi da ƙoƙari a cikin hanyar Allah irin ƙoƙari da jihadin da ya kamata a yi, hatta adat aqidatu tauhidi, har sai da ya dawo da mutane aqida ta tauhidi ta dawo, wa millatu Ibrahima, da hanyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa kasara al-asnam, duk gumakan da akwai sai ya kakkarya su. Wa akmala Allahu bihi ad-dina, Allah ya cika addinin shi da annabi alaihi salatu wassalam. Wa tamma bihi ni'mata, da shi Allah ya cike ni'mar shi alal alamin, akan halittu. Wa sarat ala nahjihi alqurun almufaddala, karnukan nan masu falala, wato karnin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, su ma waɗannan sarat ala nahjihi, sun ci gaba da tahiyya bisa kan hanya ta annabi alaihi salatu wassalam da tsarin shi. Min sadri hadhihi al-umma, karnukan nan masu falala na daga cikin farkon wannan al'umma, suka ci gaba da tahiyya kan tsarin annabi alaihi salatu wassalam na raya tauhidi da sunna, a bauta ma Allah shi kadai ba shirka, ila an fashal jahlu fil qurun al mutaakhira, har zuwa kuma lokacin da jahilci ya sake yaɗuwa a cikin karnukan da suka zo daga baya. Annabi ya zo ya karya shirka alaihi salatu wassalam, ya yada tauhidi. Dan haka sai zamanto wanda ya rayu da su sahabbai, su ma sai suka ci gaba da rayuwa akan wannan. Ɗaliban sahabbai su ma suka ci gaba da rayuwa akan wannan. Ɗaliban ɗaliban sahabbai, tabi'ut tabi'ina, suka ci gaba da rayuwa akan wannan. To lokaci na tsawo, jahilci na ƙara bayyana. Lokaci na tsawo, mutane na ga jahiltar musulunci, har zuwa lokacin da karnukan da suka zo daga baya, fasha aljahlu fihim, jahilci sai ya yaɗu a cikinsu. Wa dakhala ad-dakhilu min ad-diyanati al-ukhra, abun kutse mai shiga ya kutso ya shigo ma musulmai, wanda wannan abun min ad-diyanati al-ukhra, ya shigo musu ne daga waɗansu addinai na daban da ba musulunci ba. Sai aka waye gari musulmai waɗansu sun tasirantu da waɗansu addinan da ba musulunci ba, har ma ta kai inda waɗansu mutanen masu jingina kansu ga musuluncin, sunan musuluncin kawai gare su, amma sun tashi daga musulman. Akwai wanda sun tsotso aƙidarsu daga yahudanci. Kamar yanzu misali 'yan Shi'a Saba'iyya, asalin shi'anci ya fara bayyana, wani mutum wanda ake ce ma Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, da Yahude ne asalin shi, sai ya zo ya ce ya musulunta. To da ya ce ya musulunta, da ya shigo cikin musulmai, aƙidun da gare shi kamin ya musulunta na yahudanci su ya ci gaba da yaɗa bayan ya ce ya musulunta. Kwatsam sai aka ji ya ce mutane, ai annabi alaihi salatu wassalam da ya rasu ya naɗa shugaba. Waye ya naɗa? Sai ce Ali bin Abi Talib. Ba a taɓa shin wannan ba a tarihin musulunci, gare shi aka ware shi ne. Shi kuma daga ina yake? Ba yahude ne da ya shigo musulmai. Daman a can cikin aƙidar shi ta yahudanci suna cewa Yusha ibn Nun shine khalifan Annabi Musa, da wannan aƙida yake dama. To da ya shigo cikin musulmai sai ce to shi kuma Aliyu shine khalifan annabi alaihi salatu wassalam. Da haka gini kan wannan kenan khalifanci Abubakar da ya bai yi ba, na Umar bai yi ba, na Usman bai yi ba. Har ta kai inda ma suka allantar da Ali bin Abi Talib, suka ce Allah ne. To kaga yanzu nan an yi ta musulunci an koma wani abu, amma da sunan me? Da sunan musulunci. Sai za ka ga in ka kalli aƙidar shi'anci sai ka ga cewa garwaye ne da aka tsitsinto wani ɓangare daga cikin yahudanci, wani ɓangare daga cikin aƙidar farisanci. Aƙidar farisanci asali shi ne majusanci, masu bautar gumaka. In ka zo ka ɗauki sufaye, su kuma sai ga wani abun sun ɗebo shi daga Yahudawa, wani abun sun ɗebo shi daga Kiristoti. Misali, a cewa da ya zama Allah, wannan aƙidar kiristanci ne, ba san shi ba musulunci. Amma ai yau kana jin 'yan haƙiƙa, Ka zo kana mutum wa'azi, ka ce mishi, "Kai, wannan aƙidar ba ta da kyau." Ya ce maka, "Wace aƙidar?" Ta cewa komai Allah ce, kai ma da ke magana Allah ne. Ƙarshen ta ake nan ko kai ma din da ke magana sai ya ce maka kai ma Allah ne. To kaga su asuli Nasara suke da aƙidar cewa Allah yana sauka cikin bayi, ko bawa na iya rikidewa ya zamanto Allah. To kaga su kuma sai suka ɗauko wannan daga can, amma sun shigar da shi a ina? A cikin musulunci, wanda duk mai wannan aƙida ya yi hannun riga da musulunci. Sannan a tarihin musulmai ba a san in mutum ya mutu ba a gina kabarin shi. A tarihin musulmai ba a san wannan ba. Gawa aka san shi? Yahudu da Nasara. 'Yan Shi'a su mutanen farko da suka fara kwaikwayon Yahudawa da Nasara, suka fara gina kaburburra. In mutum ya mutu, wanda suke ganin darajar shi, sai su gina kabarin shi. Su ma sufaye suka ɗauka. To shi ne malai yake cewa wa dakhala ad-dakhil min ad-diyanat al-ukhra. Da musulmai tahiya ta yi tahiya, sai zaman to waɗansu addinan sun shigo cikin musulmai, har waɗansu masu jingina kansu ga musulunci aƙidar su ta rikide, sunan musulunci gare su amma aƙidun waɗansu addinai gare su. Kamar yanzu misali in ka ɗauka wanda ake ce ma alfalasifatul muslimuna, wai filosof na musulmai, irin su Ibnu Sina ɗin nan, irin su Ibnu Rushd. Kaga lokacin da aka ɗauko filosofi ɗin Girkawa, Greek, aka ɗauko littattafansu aka fassara su zuwa Larabci, musulmai suka fara karanta su. Shi ne sai ya zamanto wannan aƙida ta filosofi ta ratsa ta shiga cikin musulmai. To masu ita sai suna so wai su haɗa tsakanin filosofi da ƙur'ani. Su waɗannan filosofi ɗin akwai waɗanda asalinsu ba su ma yadda da annabawa ba kwata-kwata, akwai waɗanda ba su ma yadda akwai Allah ba. To waɗannan ƙa'idodin nasu sai mutum ya ɗauko su ya ce kuma cikin musulunci zai sa su, ya markaɗar da su da musulunci da filosofi su ta yi tare. Kamar yau ne mutum yana ɗan bori ya ce maka ya musulunta, amma kuma ƙa'idodin borin zai shigo da su cikin musuluncin, da bori da musulunci su zamanto abu ɗaya. To irin haka suka yi. Da haka sai aka wayi gari su Ibnu Sina suna kiran kansu musulmi amma zindiƙai ne, saboda aƙidun da ke gare su ba musulunci ba. Ibn Rushd sai ya zo kan tashin kiyama sai ya ce maka akwai tashin kiyama, amma ruhi ne Allah ke tadawa, jiki bai tashi. Kaga wannan ba musulunci ba, maganganu ne na kafirci, aƙidu ne na waɗanda suke maguzawa ba musulmai ba. Kamar waɗansu sai kaga sun samu aƙida ta tanasukhul arwah. Me tanasukhul arwah? Musulmi ya ce maka shi musulmi ne, amma a aƙidar su kamar mutum in ka mutu kana dawowa. Kamar yanzu in ka yi ibada, in ka mutu, to sai a hiddo ka, ka zo ka bullo wani minista ko ka bullo wani president ko wani hamshakin mai kuɗi. To kaga wannan aƙidar sun ɗauko ta ne daga addinan Hindu. Suke da aƙidar tanasukhul arwah, cewa ruhi in gangan jiki ya mutu, to ruhin nan yana tashi sai a sake aiho shi ya shigo cikin wani mutum. To duk waɗannan aƙidun sai da aka wayi gari waɗansu daga cikin 'yan Shi'a suna da aƙidar tanasukhul arwahi. Malai ce fa'ada shirku ila kathirin min hadhihi al-umma, sai shirka ta dawo a wajen da yawa daga cikin wannan al'umma. Dalilin ne bi sababi du'ati dalal, saboda masu kiran mutane waɗanda suke batattu ne, masu da'awa batattu. Amma da'awa ne zai hau minbari, aya zai karanta ma, hadisi zai karanta ma, amma mushriki yake so ka koma. Misali, kwanan baya da wani mushriki da ya hito yake cewa su a gurinsu Salatul Fatihi ta yi Salatul Ibrahimiyya. Duk wanda yake wannan magana arne ne, ba musulmi ba ne. Saboda Salatul Fatihi na annabi, ai Salatul Ibrahimiyya na annabi ne alaihi salatu wassalam. Shi kuma Salatul Fatihi, Tijjani ne kawai ya zo tsakiyar rana ya ce wai annabi ya taso daga kabarin shi alaihi salatu wassalam, ya gan shi mutum da mutum, ya haɗu da shi, ya ba shi kaza da kaza da kaza. Daga cikin abubuwan akwai wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, akwai wannan Salatul Fatihi ɗin. Wannan abun wanda duk mai hankali a ba zai karɓe shi ba, shine addinin waɗansu da ke jingina kansu ga musulunci. Kuma su ɗin ne zaka ga an ce maka wane wane mahardacin Qur'ani ne, kuma in yazo yana tafsiri, Qur'anin zai karanta ma ya fassara ma, hadisi zai karanta ma ya fassara ma, Amma kuma yana ɗauke da waɗannan aƙidu na kafirci. Shi yasa sai a wayi gari me sai mutum ya koma yana shirka amma da sunan musulunci. In malaman sunna suka ce in kai tuntuɓe ka kira sunan Allah, in kana tuka mota za ka yi haɗari za ta juye da kai ka kira sunan Allah, sai wani da sunan malanta da sunan musulunci kuma sai ya ce ma in mota za ta juye da kai ka ce in yashi. To kaga yanzu wannan aƙidar da yake ɗauka kai tsaye kan kafirci da yake ɗora ka. Wallahi ko Abu Jahal, Abu Jahal ne wanda shi ne fir'aunan wannan al'umma, ko Abu Jahal zai hwada ma haɗari bai kiran sunan gumki, sunan Allah yake kira. Allah ya ba da labari a cikin Qur'ani cewa mushrikan Makka duk lokacin da suka shiga tsanani ko suka ga bala'i, to suna ƙyale gumakansu sai su koma mawa, su koma ma Allah. To amma shi wannan mai kiran kanshi musulmi shi ke so ya ɗora ka kan kafircin da ko Abu Jahal bai da shi, kuma da sunan me? Da sunan musulunci. Duk wanda ka gani yau yana waɗannan shirkokin da in ya tuntuɓe kira sunan wani malami, ko kuma ya je ya roƙi kabari, ko ya yi ɗawafin kabari, ko kuma in ya shiga bala'i ya kira wani, wallahi du'atu dalal, masu kiran mutane da ke batar da su, suke kiran mutane zuwa ga wannan. Wa bi sababil bina'i ala al-qubur, da kuma dan dalilin gina kaburbura da ake yi. Malami ne zai mutu, bayan ya mutu sai a ɗauko gawar shi a gina kabari cikin masallaci sai a sa shi ciki. Wannan kaga a ina ka samo shi? Ba musulunci ba ne wannan. Asali wanda aka sani da waɗannan su ne wa? Yahudu da Nasara. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ce Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara saboda sun mai da kaburburan annabawan sun koma guraren ibada. To wannan din aikin Yahuda da Nasara shine wanda suke ɗaukowa yau. Zaka shiga kabari, zaka shiga masallaci sai ka isko kabari a ciki. Ba jima irin sosai ɗin nan ba, wani daga cikin abokanmu sai yake tambaya ta fatawa, ya ce yadda na sani a musulunci ba a sallah a masallacin da ke da kabari. Nace mishi haka ne. Yace a yanzu da yake magana yana Indiya ne. Yace wallahi iyakacin kwanakin da har yanzu bai ga masallacin da bai da kabari ba. Kwata-kwata yankin da ya sauka ba masallaci ɗaya da ya shiga wanda bai kabari ciki ba. To kaga yanzu wannan aƙida Yahudanci ne da Kiristanci an shigar da shi cikin me? Cikin musulunci. Kuma wake ƙarfafar da shi, wake yaɗa shi? Waɗancan du'atu dalal masu ɓatar da mutane da sunan musulunci. Mala ya ce mutamassilan bi ta'zimil awliya'i was salihin, wanda wannan shirka din zaka ganta a bayyane a sura ta girmama waliyai da salihai. In ka taɓa mutum ka ce kar a gina kabari, sai ce ai waliyan Allah ne, salihai ne, suna da daraja, ana kamun kafa da su. Shirka ce yake bayyanar maka sura ta girmamar da waliyai da salihai. In kai mai inkari sai ce baka son waliyai, kai maƙiyi salihai ne. Wadda'ul mahabbati lahum, da kuma da'awar so ga waɗannan waliyan. Malai ce hatta buniyatil adrihatu ala quburihim, har ta kai inda aka gina runguna da ɗakuna, ababen gine-gine akan kaburburan su. Ad-darih shine ginin da aka yi kan kabari. Wani wuri za ga sun yi bukka, wani wuri za a yi ɗaki ko abin da ya kama da haka. Miliyoyi suke sa domin gina shi. A wani ƙauye a ƙasar nan, daga cikin ƙauyuka, ina tuna da sunan garin, ba na son kawai in gari sunan garin. Shehin su da ya mutu, kuɗin da aka tara wajen miliyan 120 na gina kabarin shehin, miliyan 120 saboda gina kabarin shehin. To kaga ya zo an gina wannan kabarin bayan an sa miliyan 120, haka za a ƙyale shi? Shago ne, sai kuɗin sun hito. To mi za a zo a yi kabarin? Mi za a yi gurin kabarin? Shi da mutane za su rinka zuwa su yi sallah, wani zai zo ya rinka yin dawafi, wani zai zo ya rinka goga katangar kabarin yana shafa mu jikin shi saboda nema albarka. Wani in talauci ya yi mai yawa sai ya gudu ya je can ya roƙi kabarin. Sannan kuma a ajiye wani sanduki gehe wanda za a rinka zuba kuɗi. Ana kasuwanci da addinin mutane, ana lalata musu imaninsu. Malam ya ce wattukhidat awthanan, aka wayi gari kaburburan na aka riƙe su a matsayin gumaka wanda tu'badu min dunillah, ana bauta musu kowa bayan Allah, bi anwa'il qurbat, da nau'uka daban-daban na ayyukan da ana yin su ne don a samu kusanci gurin Allah. Shi ne al-qurbat, abin da za ka yi wanda zai sa ka samu kusanci gurin Allah. Min du'a'in, sai ga ana roƙon waɗannan kaburbura ne. Wastighathatin, Da kuma neman agaji a wajen waɗannan kaburbura ne. Wa zab'in, da kuma yanka. Mutum sai ya sai wata dabba ya je gurin kabari ya yanka ta. Wa nadhirin, da kuma yin bakance. Mutum ya zo gurin kabarin ya ce baya da lahiya, in ya warke zai kawo sadaka ta naira miliyon kaza ko ta sefa kaza, ko zai ka bijimin sa. Limaqamatihim, za su gabatar da waɗannan ababen ga waɗannan makaman, wato waɗannan kaburburan da aka yi domin yin waɗannan ababen. Wasamman shirka, wannan shirka ɗin da suke yi sai suka canza mata suna, suka sa mata tawassulan bis salihina. Sai su ce maka su tawassuli ne suke da salihai. Sai mutum ya ce maka wane da ya mutu shehi ne, yana da karama, yana da matsayi da girma a gurin Allah, shi kuma bai da irin matsayin shi a gurin Allah, da haka yake zuwa ya kamun kawa da shi don ya kai shi ga Allah, don ya nemi biyan bukatu a gurin Allah. Sai ce kamar yanzu ne a duniyan nan, in kana so ka ga shugaban ƙasa, ai sai ka bi ta hanyar wani sai ya kai ka a gurin shi. Kaga yanzu Allah ne ake kamunta da shugaban ƙasa, wanda wannan ita dai ce shirka su Abu Jahal da nassin Qur'ani. In aka tambaye su me yasa kuke bauta ma Lata, me yasa kuke bauta ma Uzza, sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Su ce a su manufarsu ba Lata din ba ne, ba Uzza din ba ne, suna bauta ma Lata ne da Uzza, su yi mai yanka, su yi mai bakance, su yi mai sujada, su kira shi dan shi din ya kai su wani matsayi a gurin Allah, ko kuma dan ya musu ceto a gurin Allah. Sai su ce ha'ula'i shufa'auna inda Allah, in mun taso gobe kiyama waɗannan su ne za su cece mu a gurin Allah. Kamar yadda yau duk wanda ya riƙe wani shehi ko wani waliyi zai ce maka shehunnai su ne za su cece su gobe kiyama. Duk shubuhar guda ɗaya ce. Abin da ya sa su Abu Jahal suka bauta ma Lata da Uzza kenan, wanda waɗansu musulmai ake ɗora su akai. Kuma yanzu dan Allah, in ba raunin hankali ba, yanzu ka ɗauki misali Shehu Tijjani. Shehu Tijjani an aihe shi hijira na da shekara 1100 har da ‘yan kai da 150 aka aihe shi. Kaga yanzu ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba tabi'ut tabi'i ne ba. Tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wassalam sama da shekara 1100, sama da haka. Kai yanzu dan ana maka wasa da hankali sai a ce ka riƙe wannan mutuma, shi zai cece ka gobe kiyama. Shi wannan mutumin wata aya ta sabko ta ce mutumin ƙwarai ne? Wani hadisi ka gani daga Annabi wanda ya ce wannan mutumin mutumin ƙwarai ne? Ko ɗaya babu. To me ya baka tabbas ɗin shi zai tsira, ballantana ka riƙe shi? Babu. Duk abin da za a gaya ma zato ne. Yadda malaman suka ce ma hadisa Annabi zato ne, wannan ba zato ba ne, amma kuma sun riƙe shi gingingin, wanda hadisan ba zato ba ne, shi wannan ƙarya ma ce. Amma haka sai mutum ya ruhe ido sai ya ce sai Tijjani. Kuma shi Tijjani ko shi ya musu wannan ƙaryar, ya ce babu wani mutumin da a gobe kiyama duk mabiyan shi za su shiga aljanna kaf, ya ce in ban da shi. Ko in ya si da ya zo shekaran jiyan nan ba da juma ba, cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, ya ce duk wanda ke son shi da duk wanda ya gan shi to zai shiga aljanna, babu ƙarya cikin wannan maganar. To Allah gafarta malam, kai waye ce ma kai dan aljanna ne? Ba zamanin Annabi kake balle kace kana cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna wanda Annabi ya musu albishiri da aljanna. Haka kawai mutum ya tashi ya sharara ƙarya ya ce shi dan aljanna ne, kuma yana da ɗariƙa, kuma duk wanda ya shiga aljanna zai shi. Kai kuma dan hankalinka na da rauni sai ka ce wallahi da gaske ne na bi ka. Shi ne halin da mutanen mu suke a cikin su. Sannan abun tambaya, in shi shehi ya samu aljanna, in ma da gaske ne, me yasa ya samu aljanna? Imani ne gare shi da ibada ko? To kai kai imanin da ibadan mana. Maimakon shehi ya ce ma ni zan cece ka, ce a'a shehi, bari ni in yi ibada ni in cece ka. E tun da dai ba ayar ta ce zai cece ka, ba hadisi, zato ne. Tun da zato ne, ni ma bari in zake in yi ibada, shehi ni ma in cece ka. Wani nan ɗan ƙasar Algeria ne, aka ce shi kan Tijjani ne. Bidiyon shi yana yawo, ya zo ya zauna, Aka ce duk wanda ya gan shi, kaf ɗin zunubanka an yahe ma, ganin shi duka zunubanka an yahe ma. Kuma wallahi gaskata suke kan waɗannan ababen. Sai ka tambayi kanka, su masu gaskata waɗannan mutanen, wai a wace duniya ce suke rayuwa? Wani irin hankali ne gare su? Mutum haka kawai siddan, wai dan dai kana ɗan wane, kawai shi ke nan zaman ka ɗan wane ya sa wai duk wanda ya haɗu da kai shi kenan kai ɗan aljanna ne. Ko Annabi alaihi salatu wasalam da shi kowa daraja, Allah bai mishi wannan matsayin ba. Waɗansu ba wai ganin Annabi, su ma suka rene shi, amma wuta Allah ya kai su. Sai a ce ma ga wani dan yana shi kan Tijjani, da ka gan shi an yaye ma zunubanka. Wato yana da falala darajar da Annabi ma bai samu ba kenan, sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutanen su ne wanda suka shigo cikin musulunci da sunan musulunci, suna lalata musulmai addini. A Senegal ko ta ɗariƙa wadda su a matakin da ake yanzu, su ba su sallah, ba su azumi, ba su komai, saboda suka ce shehi ya ɗauke musu. Su jira kawai suke abu suka wasu je aljanna. Ba ku ji wani ba nan a Ghana da ya ce in ka shiga ɗariƙar su, kana so ko kaƙi, sai sun kai ka aljanna, ko da ƙarfi ko ba ka so sun kai ka. Kaga irin wannan kamar mutum yana magana kan gidan uban shi, wanda gidanku ne, in ka ga dama ka sa wani, in ka ga dama ka cire. Ai ko gidan ubanka ba ka mai irin wannan bugun ƙirji, tunda ba kai kadai ke cin gado ba. In gidan naka ne zaka ce to gidana ne, amma aljanna mutum ya mai ta kamar kayan wasa. Kaga ana wasa da hankalin mabiya, har yana cewa wai aljannan me ya ce, su tun sun wuce aljanna, sun wayi gari a wuta kenan. Tunda wanda ya ce ya wuce aljanna tun jiya ya wuce aljanna, to a lahira gida biyu ne akwai, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sai kace ku tun jiya kun wuce aljanna, kuna ina kenan? Wuta. Wallahi in kai sakaci waɗannan mutanen ko sai ka ji ka tare da su a wuta. Kar kai da kowa ya maka wasa da addini. Addinin nan Allah ya cika shi, kuma ba cikin duhu ake ba. Akwai Qur'ani, akwai hadisi Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka kawai ka bi Allah, ka bi hanyar Annabi alaihi salatu wassalam, kawai ka tsira. Amma duk wanda ya ce ma bilini zan sha ka in kai ka aljanna, ka ce na gode, banda tabbas kai ma zaka shige ta. Me ya tabbas? Ga Qur'ani gaba na in yi aiki da shi. Me ya tabbas? Ga hadisi Annabi alaihi salatu wassalam gaba na in yi aiki da su. Malai ya ci gaba da cewa wa izharan li mahabbatihim, da kuma domin bayyanar da soyayya ta waɗanda suke waliyai da salihai. Wa laysa ibadatan lahum bi za'mihim. Duk abubuwan nan da suke ma malamansu da shehunnansu da waliyansu, sai su ce maka ba ibada bace. Mutum zai kira wani Allah sai ce ba ibada bace, tawassuli ne. Zai yi mai sujada ya ce tawassuli ne. Zai kira shi cikin bala'i ya ce tawassuli ne. Zai mai dawafi ya ce tawassuli ne. Wa nasu anna hadha, tare da cewa sun manta cewa wannan aikin nasu da wannan maganar tasu, huwa qaulul mushrikin al-awwalina, idan dai ce maganar mushrikai na farko, haythu yaquluna, yayin da mushrikai na farko suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba abin da yasa suke riko da gumakansu da suke bauta ma sai don su isar da su ne zuwa ga wani mataki na musamman a gurin Allah. Malai ce wa ma hadha shirk alladhi waqa'a fil bashariyya, tare da wannan shirka da ta abku cikin mutane kadiman tunda wa hadisan da ma yanzu, fal aksariyatu minhum, mafi yawan mutane zaka isko su, yu'minuna bi tauhidir rububiyya, sun yi imani da rububiyya. Me rububiyya? Shine zaka isko ko kahirai tun na da da na yanzu, mafi yawan zaka isko su sun yarda da cewa Allah shi kadai ke halitta, shi kadai ke kashewa, shi ke rayarwa, shi ke saukar da ruwa, shi ke fitar da tsiro, shi ke ba da lahiya da sauransu. Shi ne yu'minuna bir rububiyya. Wa inna ma yushrikuna fil ibada, kadai in suka tashi shirkar su suna yin shirka ne cikin ibada. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa wa ma yu'minu aktharuhum billah, mafi yawan su ba za su yi imani da Allah ba, illa hum mushrikuna, face sai ka isko su kuma suna shirka. Za su ce maka da baki sun yarda da Allah shi ke halitta, shi ke kashewa, shi ke rayarwa, shi ke saukar da ruwa, shi ke kadare, shi ke kayini, amma kuma duk da haka sai ka isko suna bauta ma wani abun da ba Allah ba. Walam yajhad wujudar rabbi, ba wanda ya yi musu cewa akwai Allah, illa nazrun yasirun min albashar, sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane, ka Fir'auna, kamar Fir'auna, shi ya yi inkarin cewa akwai Allah.
Tunda ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, daga baya ya ce ko ma akwai Allah, ya ce ana rabbukumul a'la. Sai malam ya ce wal malahidati dahriyina, da kuma masu inkarin akwai Allah, ‘yan bautar zamani, tunda su a gurinsu kamar abin da ke kashewa ya rayarwa kawai zamani ne, ba Allah ba. Sukan ce wa ma yuhlikuna illa dahar. To wannan su ake ce ma addahariyuna, wanda ke mayar da rayuwar mutane da mutuwarsu da karewarsu zuwa ga zamani. Wa shuyu'iyina fi hadha zaman, da kuma 'yan shuyu'iyya a cikin wannan zamani. Mala ya ce wa juhuduhum bihi, inkarin da suke yi ma Allah, min babil mukabarati, kawai suna yin shi ne a babin kememe, mun kiyaye kawai. Wa illa, mala ce amma idan ba haka ba, fahum mudtarruna lil iqrari bihi, su din suna samun kansu cewa dole suna tabbatar da cewa akwai Allah fi batinihim, a cikin zukatansu, wa qararati anfusihim, da kuma a cikin rayukansu. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa game da Fir'auna da mutanen shi, wa jahadu biha, lokacin da Annabi Musa ya zo musu da ayoyin Allah da ke tabbatar da cewa akwai Allah, ya cancanci a bauta mai, Allah ce suka yi musun ayoyin, amma wastaiqanatha anfusuhum, amma a ransu zukatan sun tabbatar da gaskiyar magana. Ba dan komai suka kiya ba sai zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da nuna kememe. To haka yau kake samu mutanen da ke ce maka babu Allah ɗin nan, mutum yana gayi da bakin shi, amma a zuciyar shi, zuciyar shi na ƙaryatar da shi. Malai cewa uquluhum, hankulansu, ta'rifu, sun san cewa anna kulla makhluqin, cewa duk wata halitta, la budda lahu min khaliqin, dole akwai mahaliccin da ya yi ta. Wannan ka'ida ce wadda duk hankali yana tabbatar da ita. In ka ga wani abu, to akwai abin da ya samar da shi daga cikin halittu. Yanzu ba za ka zo ka isko masallacin nan a gine, a ce ya ga haka, ce haka kawai ya tsoro ya tashi da kanshi. Za a ce wani ya huka ce ku sa mai igiya. A haka ne ko ba haka ba? To duk wata halitta, to akwai wanda ya halicce ta kenan. Wa kullu mawjudin, duk wani abin da akwai a cikin halittu, la budda lahu min mujidin, dole akwai abin da ya samar da shi. Wa anna nizama hadha al-kawn, wannan tsari na wannan duniyar da muke rayuwa a ciki, al-mundabit, wanda yake tsari ne wanda yake ɗaurarre, wato yana tahi akan ƙa'ida, ad-daqiq, ɗaurewa da ƙa'idar da ta kai matuƙa a wajen ƙwarewa, la budda lahu min mudabbirin hakim, dole ce wannan duniyar tana da mai jujjuya ta, hakimin, wanda yake ƙwararre ne, kadirin, kuma mai iko, alimin, mai ilimi. Hankalin ɗan adam bai yarda a ce duniyan nan a yadda take, ga sammai, ga ƙasa, ga rana, ga wata, ga tauraru, ga dare, ga yini, ga tsiro, ga saukar ruwa, komai yana tahiya bisa kan tsari. To hankali bai yarda a ce abin da ke da tsari irin wannan tsari a ce ba wanda an gudanar da shi. Hankali bai karɓa wannan, saboda duk abin da yake da tsari, to tsarin nan akwai wanda ya tsara shi. Inda babu wanda ya tsara wannan tsarin, da an taɓa samun kuskure a ce maimakon dare ɗaya an yi tazarcen dare biyu? Ba taɓa samun wannan ba. Ba a taɓa kuskure a ce rana da ya kamata ta hito da sahe, a ce 12 na rana, 12 na dare a irin waɗannan yankunan namu, a ce kawai ka tashi minuwi, a ce rana ta hito minuwi. Ba ka taɓa samun irin wannan ba. Ba ka taɓa samun a ce a ruwan sama sun sauko, maimakon su fitar da tsiro, kawai sai aka ga zinariya ta tsiro. Ai ruwa tsiro suke fitarwa. Baka taɓa jin an ce an yi kuskure an saukar da ruwa, ɗan adam ya tsiro cikin ruwan. To duk abin da ke tahiya kan ƙa'ida da tsari, to bai iya tsara kanshi, an tsara shi ne. Motar nan da kake gani na tahiya, akwai wurin saka vitesse, akwai wurin danna frein. Kowane ƙarhe da ke cikin injin nan yana tahi a kan tsare. Ba ta yiwa ce injin nan da motar nan ita ƙirƙiro kanta haka kawai. A ko ka sani ko baka sani ba, ko wanda ya tsara shi.
To in dai ka yarda abu bai yiwuwa haka, to ba ta yiwuwa ka ce mana duniyan nan ba ta da mahalicci. Aka ce al-Imam Abu Hanifa shine waɗansu suka zo guri suka ce su ba su yarda akwai Allah ba, kuma suna so a tattauna. Ya ce ba laifi, aka sa rana radda za a haɗu a tattauna. Ana jiran ya zo, sai ya shinkiri bai zo ba, can sai gashi ya zo. Suka ce mun yi alkawali da kai malam, baka zo ba, kuma lokaci ya ƙure. Ya ce eh, abin da yasa, ya ce wani abun mamaki na gani, shi ne yasa ban yi gaggawa zuwa ba. Ya ce ina tsaye ne bakin ruwa, sai ga jirgin ruwa ya zo da kanshi, ba wanda ya tuko shi, gaban kanshi ya zo, kuma akwai kaya makil a ciki, shi da kanshi ya sauke kayan ya juya da suka ce kai malam, wannan labari naka. Ya ce ba zai, suka ce ba zai yi ba. Sai ya ce amma kuma kun yarda ita duniyar nan da duk tsarinta haka kawai take tafiya ba mai gudanar da ita. To kaga wannan dalili ne aqliyun, dalili ne na hankali. To da haka dole a ce duniyar nan tana da mai gudanar da ita wanda ƙwararre ne, mai iko, alim, mai ilimi. Faman ankarahu, wanda duk yayi inkarin shi ubangijin, fa huwa, to wanda yayi inkarin nan, in ma faqidun li aqlihi, ko dai mahaukaci ne, aw mukabirun, ko kuma dan taurin kai da kankan ba mai kememe, qad algha aqlahu, yayi jiwa da hankalin shi. Kwanakin baya ko wani shekaru da suka wuce, yalla ya kai dan shekara 1 ko 2 haka, wannan da ya bayyana a social media da ake cewa dan jahannama, shi da kanshi haka yake ce maka shi dan jahannama, wanda yake cewa babu Allah. Shi da wani ya ce mai wai hili ya saye, ya ce hilin ne, ya ce kawai haka ya bar shi, gobe kamin ya zo sai isko wani dogon bene ya tashi ya ginu, ya ce ka, ya ce akwai ƙarya gare ka. Ya ce amma kai ka ce muna kuma duniyar na haka kawai ta samu kanta, baka yadda ba hili da na saye a ce ya gina kai shi, amma ka yadda duniyar nan da abin da ke cikinta a ce me ita ta yi kanta. To kaga wannan mukabara ce, ƙememe ne kawai. Da haka ba mai inkarin wannan sai dai ko wanda ya rasa hankalin shi, au mukabirun qad algha aqlahu, ko wanda ya kememe yayi watsi da hankalin shi, wa safiha nafsahu, ko mutum ya wawantar da kai shi. Malai cewa hadha la ibrata bi, irin wannan kun ba a lura da shi. Masu irin wannan kememen ba a lura, ba a lisahi da maganganunsu, saboda maganganunsu abu ne wanda suke sun saba ma hankali. Asuli kamar yadda malam ya gai, ko da kahirai ba su inkarin cewa akwai Allah, amma inkarin cewa akwai Allah ya fara samun karbuwa shine dalilin abin da ya faru wanda mun karanta da ku a cikin littafin al'almaniya, cewa lokacin da mutanen Europe suka bijire ma coci, suka bijire ma addini, suka yi watsi da su, suka ce su tsayar da rayuwarsu ba tare da addini ba. To wannan ya garar da aka wayi gari al'ummominsu da ke tashi aka yi ta samun wanda ke cewa babu Allah, wanda a wannan zamanin abubuwan da suke sun yi yawa sosai, har ma sun kutsa sun shiga a cikin ƙasashen musulmai. Wani lokaci waɗansu ƙasashen musulman kana samun nan da can waɗansu ƙungiyoyi ko waɗansu mutane wanda suke kiran mutane zuwa ga cewa su ba su yadda ba ma akwai Allah. Mu kwana nan. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.